Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mugu bai da kama. Masu saurare, ku gyara zama dai domin jin yadda wani wato dai bawan Allah ya yi garkuwa da ƙaninsa, a kuma dai ƙarshe ya je ya shaƙe shi ya kashe shi ba tausayi ba imani. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Masu saurare, yanzu dai bari mu sa muku wannan bidiyo dai ku ji ta bakin wannan bawan Allah da shi da shi kamar haka.
Sai dai babban
Ne sai aka kama ni.
Nawa ne kuɗin da ka nema?
Miliyan 2
To kashe kuma ka kashe ka ɗauki wanda ka ɗauka ne ƙaninka ne?
da dubu ɗari takwas da hamsin. Ƙanina ne.
Ya aka ya zama ƙaninka?
Eh, ɗan kawuna ne.
To ina ne ka kai shi?
Gidanmu.
A ina ne gidanku?
A nan anguwanmu Madina.
Wato kenan kwanansa nawa hannunka?
Kwanansa ɗaya.
Ka kalli nan ɗin dai.
Kwanansa ɗaya.
To yanzu ina yake?
Baya nan, ya rasu.
Wa ya kashe shi?
Ni ne.
Ta ya kai ka kashe shi?
Eh, na ba shi magani yana bacci. To lokacin da daddare abin nan da yamma dai sai ni ma na zo lokacin na shiga dama ni ma na zo da nawa maganin na sha na kwanta. Da na tashi kawai sai na ji abubuwan dai kawai ga sunan ga sunan kawai.
Kenan ka bugu kenan? Wani irin magani ne ka sha?
Ba sosai ba. A lokacin na sha Exol guda ɗaya sai Diaza guda biyu.
To shi wannan da ka kashe shi da menene, da wani irin magani ne ka ba shi?
A gaskiya wannan maganin daban ne shi ɗin, shi dama guda ɗaya ne. Guda biyu ne suka bani da na je lokacin.
Wani irin magani ne?
Maganin bacci ne.
To ya aka yi har ka kashe shi?
Gaskiya ni ma lokacin da na tashi dai kawai ina cikin wannan sai
Kana cikin me?
Da na tashi ina cikin bacci da na tashi. Da na tashi kamar ƙarfe 8 na dare haka. Kawai ban san da wannan ba, kawai sai na ji abun yana ta raɗe-raɗe. Wani ina ji kaman ka fita waje ka je ka samu mutane, a'a ka fita menene, ga 'yan sanda sun zo, a'a kaza kaza.
Da menene ka kashe shi yaro?
Da hannuna.
Ka buge shi ne ko kuma ka matsa mai?
Na matsa mishi wuya ne.
Okay.
Eh.
Yana kuka?
Bai yi kuka ba.
Kawai haka har kai ka kashe shi?
Eh.
To me kake son, wani buri ne kake son ka cimma tun da ka aikata haka?
Eh to, da farko dai dama kafin wannan abun dama ina so ne in sun bani kuɗin da na nema in dinga zuwa kasuwa nima a Madina.
To ba mu labari, ya aka yi har jami'an 'yan sanda suka kama ka yanzu, me ka aikata?
Na
Kalli nan.
Na ɗauki ƙanina ne na nemi kuɗi. To cikin ina neman kuɗin nan ne sai aka kama ni.
Nawa ne kuɗin da ka nema?
Miliyan 2.
To kashe kuma ka kashe ka ɗauki wanda ka ɗauka ne ƙaninka ne?
Da dubu ɗari takwas da hamsin. Ƙanina ne.
Ya aka ya zama ƙaninka?
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, wannan al'amari ba fa tun yau yake faruwa a Najeriya ba. Ƙiri-ƙiri nuna wa ɗan uwanka wato dai ƙiyayya a kan kuɗi. Yayin da a halin yanzu masu saurare kuɗi ke neman wato dai a halin yanzu kuɗi na neman zamowa komai a duniya. Wato dai masu saurare, komai mutum zai iya hallakawa. To Allah ya kiyaye. Masu saurare, to kun ga wannan wato dai da farko ya fara kashe ƙaninsa kan kuɗi. To kuma tabbas masu saurare nan gaba ba san wa zai kashe ba. Tabbas masu saurare, wannan guy idan har masu saurare wato dai zai fa iya hallaka ƙanin shi, to masu saurare ku yi lissafi, ina kuma ga a ce wani bare ne a waje saboda kuɗi. To fa lalla wannan abun ma ya fi kowanne sauƙi a gurinsa. Masu saurare, da karkanin muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin shirin namu na anjima dai domin kawo sai har labaran. Masu da lafiya sama dace, amin sun amin kuma sun da imani.